Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Raina Kama, wanda Bilkisu Ibrahim, wacce kuka fi sani da Bilin Abdul, ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A sha saurare lafiya. A baya mun tsaya ne a inda a hankali ciwo ya ci gaba da girmama a jikin Takawa, tun ana ƙafa har ya dawo duka jiki, idonsa ne kurum ke aiki a lokacin. A asibitin garin nan muke jinyarsa a time ɗin, a asirce ba tare da jama'ar gari sun sani ba. A cikin wannan tashin hankalin na haihu namiji, shine Abubakar wato Sauban. Ni dai lokacin kawai ina rainon Sauban ne, amma rabi duka Hanifa ce wato Anty Mimi. Yayin da kulawar Samir ta koma hannun ƙanwata Zaituna wato Mom, autarmu kenan. Dan dole aka dawo da ita wajena tana taimaka min. Na haifi Sauban babu daɗewa aka maida sarautar Saifuddin akan Jalaluddin ɗan gidan Mama Fulani. Sai kuma lokacin jama'ar gari suka san Sarki Saifuddin ba shi da lafiya. Ko kaɗan ban damu ba, don ni ta lafiyar mijina nake ma. A lokacin an ta ƙananun magana akan zargin Mama Fulani da wasu kuma manyan. Akwai wani zaman sirri da Sarki Saifuddin ya yi da wasu attajiran ƙasar, ana jibi abin zai same shi. Kuma an ga ya fito ransa a ɓace daga tattaunawar. Alamar sun buƙaci wani abu ya hana su kenan. Su ma an gan su ransu a ɓace. Ni kam ban ma maida hankalina akan wannan ba. Mahaifina Sarki Abdul Fattah shi ne kawai tsaye akan ciwon Saifuddin, sai ni kuma da Jakadiya. Masarautar kuwa ai duniya sabuwa, matan Sarki Saifuddin ma duk sun kama gabansu, sun ce ba za su iya ba. Shekarar mu ɗaya a asibiti babu wani canji sai ma jikinsa da ke neman fara ruɓewa, saboda komai sai an masa, baya iya ɗaga ko da ɗan yatsa ne. Tun farko likitocinmu na nan sun sanar da mu an masa allurar guba ne, kuma guba mai haɗari, don babu makarinta. Ita kuma tana sakar da jijiyoyin jiki ne su daina aiki gaba ɗaya. Wannan ya saka jikin Sarki Saifuddin ya sandare. Wani amintaccen likitanmu ne ya ba da shawarar mu maida shi Indiya, don su suna da ƙwararrun likitoci kuma zai fi samun kulawa da tsaro a can. Wannan shi ne silar dawowarmu wannan ƙasa da cuku-cukun mahaifina Sarki Abdul Fattah, don komai namu mu kam ya ƙare. Duk abin da Sarki Saifuddin ke da shi ya gama ƙarewa a neman magani. Tun da muka dawo Indiya kuwa Sarki Saifuddin ya fara samun kulawa ta musamman, sai dai fa maganar ta kuɗi ne. Wasu sarakuna da yawa sun ba mu gudunmawa, wasu ma suna a kan ba mu. Sanin zara ba ta barin dami, ga shi kullum cikin buƙatar kuɗi muke. Sai mahaifina ya kafa wasu sana'o'i da sauran kuɗinmu, ta nan muke samun kuɗin shiga. Karatun Muhammad da Hanifa kuma mahaifina ke ɗaukar nauyi. Tun daga firamare har jami'a a nan Samir ya yi karatunsa. Ƙiyayyar Saifuddin kuma ga Mama Fulani sai ta jawo jikanta wato Muhammad gaba ɗaya. Ko kaɗan ba ta ƙaunar ganinsa, kullum tsakaninta da shi sai aibantawa da jifansa da kalamai masu haɗari ga yaro. Tun da Muhammad ya fara sanin kansa ya ga halin da mahaifinsa yake, sai ya fara canzawa daga mai haƙuri zuwa mai zafi. Ga ciwonsa kuma. Duk ya bi ya ta ƙuntata zuciyarsa akan ciwon mahaifinsa da burin ɗaukar fansa. Muhammad mai fara'a da barkwanci ya koma mutum mara son magana da azabar rashin ɗaukar raini. Duk da haƙurinsa na nan bai daina ba. Dan za ka ta masa abu ya shekara kamar bai gani ba. Sai ran da ya zo ƙarshe ne za ka gane kurenka a wajensa. Mahaifina Sarki Abdul Fattah shi ne ya matsa tun Muhammad na sakandare dole idan aka yi hutu ya zo Najeriya. Don a cewarsa ta haka ne kawai zai fahimci sarautar gidansu. Muhammad ya karanci injiniyarin. Dama tun yana yaro kin gansa kullum cikin son haɗa abu yake. Shi ne tsinke wayar fitila, tsinka ta rediyo ya haɗa wani abun. Tun ma ina masa faɗa har na bari kawai. Ashe abincinsa a wajen yake. Yanzu haka suna da kamfani na haɗa wayoyi da computers da sauran kayayyaki dai. Sannan yana wasu business domin dai muke samun kuɗaɗen kulawa da mahaifinsa da sauran matsalolinmu. Don babu mai kulawa da mu a masarautar Gagarabadau sai Sarki Jalaluddin. Wani zuwa da Muhammad ya yi Najeriya shi ne aka ba shi sarautar Galadima. Galadima sarauta ce dan sai ɗa mafi soyuwa ga sarki ko ƙani ake bawa. Kuma akan ce ba ta da bambanci da sarautar waziri.
Dan duk abin da waziri zai yi, Galadima ma zai iya yin sa. Akwai ma wasu abubuwan da daga sarki sai Galadima kan yi su a fada. Da da farko na ce ya mayar musu, amma sai mahaifina ya ce a'a, ai hakan da suka yi daidai ne. Sharrin kuwa da kika ga sun muku, har tsautsayi ya jefa ki a ciki, sun yi ne don hankalinsa ya tashi har ta kai zuciyarsa ta buga ya mutu sun huta. Dan a yanzu ne suke ganin sun fa kashe maciji ba su sare kansa ba. Galadima ya zamar musu raina kama. Ba su yi tunanin zai kai tsawon rai haka ba saboda ciwo mai haɗari da ke a tare da shi. Shi kuma Muhammad ya fi karkata hankalinsa ga jama'ar waje ne suka ma mahaifinsa haka. Ko da akwai jama'ar masarautar Gagarabadau, to ƙalilan ne, kuma Maman Fulani kawai yake zargi. Ni kuma ba ita kaɗai nake zargi ba, amma ya kasa fahimta ta gaba ɗaya har kawo yanzu kuwa. Daga shi har Hanifa sun fi zargin jama'ar waje. Dan mutanen masarauta suna ɓoye musu ainihin fuskarsu ta zalunci. Mama Fulani ce kawai tata take a bayyane. Wannan ya saka tun sharrin da aka yi muku na saka a min bincike a kanki. Alhamdulillah, ban samu wata matsala ba a tarihinki. Daga nan na duƙufa addu'a da neman zaɓin Allah. Ban ma kai ga furta ma kowa matsalata ba sai mahaifina Sarki Abdul Fattah wato Fafi ya ce Muhammad sai ya aure ki. Na san ba son sa kike ba, amma ina roƙon Ubangiji da ya sa wataran ku so junanku. Kina da tarbiyya da wayon da za ki iya canza min Muhammad. Dan ba na son halayyarsa ta yanzu. Na fi son nake ganin walwala a tare da shi a koyaushe. Ki taimake ni ki shiga rayuwarsa sosai, dan ke mace ce, sai kin fi shi zama cikin jama'ar masarautarsu. Za kuma ki fi shi fahimtar halayyarsu, sannan ki dinga ba shi shawara akan abin da ya dace da shi. Ina ji a jikina za ki iya canza min Muhammad, saboda kina da hankali. Gudun kar wani ya saka ma zuciyarki tunani daban, ya saka na ce ya kawo ki da wuri domin ki san yadda za ki rayu a masarauta. Kafin ku tafi insha Allahu komai na zamantakewar masarauta za a koyar da ke kin. Kaina na gyaɗa mata, sannan a sanyaye na ce, Moma, na miki alƙawarin zan taimake sa akan matsalar nan. Kuma zan ba ma rayuwarsa gudunmawa insha Allah. Sai dai abu ɗaya ne ban gane ba. Meye baki gane ba, ɗiyata? Abokinsa Muftahu, shi ma a masarautar yake? Murmushi Moma ta yi ta ce daga Muftahu har Harun duk 'yan masarautar ne. Muftahu kakanni suka haɗa da su Muhammad. Da kakan Muftahu da Sarki Abubakar kakan su Muhammad uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Shi kuma Harun ɗan waziri ne na yanzu. Kuma shi ma wazirin haifaffen gidan ne. Sai dai ina son sanin ko wani abu kika gani tare da wani a cikinsu? Kaina na girgiza alamar a'a. Mama ta sauke ajiyar zuciya. Munaya, sai kin dage kin ji, domin na haɗa ki da aiki mai wahalar gaske mai kuma sarƙaƙiya, musamman akan halayyar Muhammad. Dan bai yarda da kowa ba da kike ganin sa nan. Ko yaya abu ya haɗa ku sai yayi zargin turo ka aka yi gare sa, kuma za ki shiga jerin waɗanda yake tuhuma. Amma ke kaɗai ce mafi kusanci da Muhammad yanzu. Za ki fi kowa sanin matsalarsa da wuri, sai kuma kin fi mu fuskantar tunaninsa. Dan ni kin ga jinyar mahaifinsa ta sa ban wani zauna da su irin sosai ɗin nan ba. Yanzu haka kafin na san matsalarsa ‘yar uwata wato Zaitun ta sani ko Hanifa wato Anty Mimi, gara ma Sauban. Na ce shi kenan Moma, ki taya mu da addu'a kawai. Insha Allahu muna kan yi muku kullum. Allah ya yi muku albarka ya albarkaci aurenku da dukkan rayuwarku da abin da za ku haifa. Ban iya amsawa ba, kaina na ƙasa ni kam. Ko a zuciya ma ban amsa ba don na yi alƙawarin zan taimake sa kamar yadda ta buƙata. Amma ina gamawa zan nemi sakina ko da nan da shekaru 2 ne kuwa. Amma gaskiya na tausaya ma Galadima, dan na kula yana cikin tsakiyar maƙiya ne masu fuska biyu. Abin da kuma na lura da Moma bata gane ba shine Galadima ba wai bai yarda da 'yan gidansu na da saka hannu akan ciwon babansa ba ne. Baya dai nunawa ne kawai, sai dai ban san dalilinsa ba. CCTV kyamara ɗin da na gani a ɗakinsa ce ta dawo min a rai. Maybe ya saka ta ne domin sanin masu shiga da fita ko da baya nan. Haka na kusan yini cikin damuwa da tausayinsa. Dan duk sai ya bani tausayi wallahi, shi yasa zaka gansa kullum shiru-shiru. Gaskiya ɓangaren haƙuri na yarda yana da haƙuri kam. Yau sai da yamma muka je muka duba Abi, mun iske Galadima baya asibitin. Dama tun da rana ya zo gida ya yi wanka ya kuma fita. Har dare muna a asibitin sai da Galadima ya zo muka taho tare. Ina gaba ni da shi da Khalil da ke bacci a cinyata. Yayin da Sauban da Anty Mimi da Samha ke baya. Maganar da Samha ta faɗa min ɗazun a asibiti ta dawo min a rai. Ashe mahaifinsu ya rasu su ma shekara 2 kenan.
Ita ce ɗiyar Anty Mimi ta farko, sai Hakim da suka rasu tare da babansu, sai kuma Khalil auta. Su ma a Najeriya da suke zaune. Bayan rasuwar mahaifin nasu ne suka dawo nan Indiya. Duk da dangin mahaifinsu sun so karɓar su, Papi ya hana. Babansu tsohon gwamna ne shi ma, mutuwar tasa kuma akwai lauje cikin naɗi shi ma. Dan ya tsananta akan binciken ciwon surukinsa wato Abi sosai. Shi ya sa ma ake zargin an kashe shi ne saboda wani abu da ya gani. Har muka isa gida ban san hirar da suke ba a baya, don shi ma Galadima baya. Shi ne ya karɓi Khalil a hannuna ya saɓa shi a kafaɗa muka shiga ciki. Har ɗakinsa ya kai sa, ni lokacin ma har na haye sama. Da sallama ciki-ciki ya shigo, na yi saurin mai da zip ɗin rigata sama na fasa cirewa. A sace ya kalle ni ya wuce bakin gadon ya zauna tare da dafe kansa. Kallonsa na yi na kau da idona ni ma, kusan mintuna 3 kowa da abin da yake tattaunawa da zuciyarsa. Ɗagowa ya kuma kallo kamar an masa dole yake magana cike da ƙasaita. Ke, wai ba za ki ma Moma magana ba ki koma ɗakin ki? Kamar ba zan yi magana ba sai kuma na yi ba tare da na kalle sa ba. Ina ga kai ne ya kamata ka mata maganar ai. Dan ni ma zan fi son haka. Duk na bi na takura zama da namiji ɗaki ɗaya. Banza ya min bai sake tankawa ba. Sai ma ya miƙe yana jan ƙaramin tsaki. Ni kam na taɓe baki a zuciyata ina faɗin ka iya faɗar R kafin ka min muzurai. Bai san ina yi ba ya je wajen wardrobe ɗinsa ya ɗauki kayan barci ya nufi bathroom. Murmushi kawai na yi don ni rayuwar mutumin nan mamaki take bani. Ina daɗi ka bi ka ƙuntata kanka irin haka? Ba ka hira da kowa, ba ka dariya. Shi fa ko kallo in ba labarai ba ban taɓa ganin yana yi ba. Haka ma waƙa ban taɓa jin yana ji ba. Ko ranar da na duba wayarsa karatun Ƙur'ani kawai na gani da tafsir. Na kai duba na ga wata 'yar kanta da ke can gefe a bedroom nasa. Mafi yawanci littattafan addini ne wajen, sai English novels. To ya yi karatun addini ne? Tunda na ji Moma ta ce a nan Indiya ya girma. Wata zuciya ta ce min su Indiyan ba su da musulmi ne? Haka ne kuma fa, na faɗa a fili ina miƙewa. Ni nai ma bara na cire kayana kafin ya fito, da ya fito sai na shiga ni ma. Har ga Allah ban yi tunanin fitowarsa ba yanzu. Don haka hankali na kwance na zuge zip ɗin rigar na cire ta gaba ɗaya. Shi ma siket ɗin na yi ƙasa da shi ya faɗi ƙasa. Juyowar da zan yi da nufin ɗaukar towel da na ajiye a saman akwatina, sai kawai na ga mutum tsaye a ƙofar bathroom. Hannunsa riƙe da ƙaramin towel ya yi tsaye yana kallo na. Ban san na ƙwalla ƙara ba wallahi, na rarumi towel ɗin da na yi saurin kare jikina. Allah ma ya so ƙofar a rufe take, dan da wuya su Anty Mimi su ji ni. Ƙarata ta dawo da shi daga sumar tsayen da ya yi, ya wani kau da kansa cike da basarwa. Yana taɓa baki sai kuma ya ja guntun tsaki ya je bakin gadon ya zauna yana ci gaba da goge fuskarsa don har ya yi shirin barcinsa a ciki. Ji na yi tamkar na make sa don rainin hankali ya gama kalle ni zai wani miskile fuska as ba bai ga abin kallo ba. Hijabin sallata na janyo na saka sannan na wuce bayi ina hararsa. Ina shiga ya miƙe yana wani munafikin murmushi. Abin sallah ya shimfiɗa ya kabbara shafa'i da wuturi. Na daɗe a bayi na ƙi fitowa sai da na bar jin motsinsa duka sannan na fito. Da yake na yi shiri na a bayi ni ma na zata ya kwanta, amma sai na iske shi zaune a kujerar da ke gefen kantar littattafan nan yana buɗe laptop yana danne-danne. Gefensa kofi ne yana ta tururi da alama kofi ne a ciki. Ya ɗan juya min baya kaɗan, don haka cikin sanda na rufe ƙofar na kuma tako a hankali har zuwa wajen sofa na kwanta. Duk zatona baya ganina, ashe yana kallon duk abin da nake yi ta gefen idonsa. A ransa ya ce munafunci. Ci gaba ya yi da aikinsa hankali kwance bai bar wajen ba har kusan 1:30 PM. Maimakon ya kwanta sai na ga ya shiga bayi ya ɗauro alwala. Ni ma har time ɗin barci ya kasa ɗauka ta. Maganar Moma tana ta min yawo a zuciyata. Tunanin ta inda zan taimaki Galadima kawai nake yi. Ina kallon sa ya kabbarar sallah sai da ya kusan raka'a shida yana yi yana sallamewa. Daga nan ya ɗauki Alƙur'ani ya fara karatu ƙasa-ƙasa. Masha Allah na faɗa a raina. Don jin yadda muryarsa ke fita cikin karatun littafi mai tsarki. Gashi yana fidda kowane harafi cikin tsantseni da ƙwarewa. Tun ina sauraron sa har wani barci mai daɗi ya sace ni, ban san lokacin da ya kammala ba ya zo ya kwanta. Mu duka makara muka yi sallar asuba yau, don haka shi ma yau a gida ya yi. Bayan ya idar waya ya ɗauka na ga ya yi kira. Bayan an ɗaga daga can suka yi gaisuwa. Jin ya ambaci a Najeriya na gane da 'yan can yake wayar. Ya ci gaba da faɗin, Nurain, na ga ka turo min hotonsa, shin a ina ne yake haka?
Ban san me aka ce masa ba daga can na ga dai ya yi ƙwafa. Sai ya ce ya maganar minista? Dan na gansa wajen ɗaurin aurena ban kuma yi zaton zai zo ba. Can ma aka kuma yin wata maganar. Zamansa ya gyara ya kuma jingina da bangon da yake yana kan abin sallah har yanzu. Ka yi ƙoƙari Nurain. Yanzu abin da nake so da kai shine akwai yarinyarsa ɗin nan da take karatu a nan jami'ar Abuja. Ina son a sace min ita ƙarshen watan nan. Yanzu ka saka ana bibiyar min komai nata. Shi kuma Alhaji Balala direbansa za ku ɗauke min. Don bincike na ya gano min shekarunsa 30 da wani abu yana masa. Kuma ran da su Alhaji Balala suka yi zama da Abi shi ne ya kai sa masarautar mu. Ina da tabbacin zai san wani abu ko da kaɗan ne. Ku yi aikinku da kulawa Nurain. Ba na son a samu matsala kamar wancan time ɗin. Gobe ka shiga Birnin Gayu Plaza ku yi zama na musamman da Salim akan maganar CCTV kyamara da ta daina aiki ran da abin nan ya faru. Ni na so na zauna da shi amma ka ga Moma ta matsa akan dawowata. Bayan na can ya gama magana, ya ce ok babu damuwa zan turo maka nambar yarinyar sai ku bibiye ta ta nan. Sai an jima ka gaida min mom ɗina. Ko da ya ajiye wayar sai ya koma gado ya kwanta abinsa. Ni kam ina zaune sai cuɗawa da kwancewa nake yi. Ban fahimci wayar tasa ba gaba ɗaya, shin wane ne kuma Nurain? Shi kuma meye alaƙarsa da Galadima? Tabbas aikina ba zai yiwu ba sai na san wane ne Nurain, wane kuma aiki yake ma Galadima a sirrance. Su waye waɗannan mutanen biyu da ya ambata? Minista da Alhaji Balala. Suna cikin wancan kes ɗin na Abi ne ko kuwa tasu daban ne? Kwanciya ta na juya yadda zan ji daɗin tunanin da kyau sai kuma na ga ai ba sanin waye Nurain ba ne matsalata yanzu. Kamata ya yi na fara sanin shi kansa Galadima ɗin da rayuwarsa. Na tuna maganar Moma da ta ce shi mutum ne da ba shi da yarda. Mutum mara yarda kuwa yana da wuyar sha'ani. Kaɗan na juyo na kalle sa idonsa a rufe yake amma ban yarda barci yake ba. Na janye idona ni ma na maida na lumshe, barci ne mai nauyi ya kwashe ni har ya fita ban ma sani ba ina ta barci. Babu kuma wanda ya zo ya tada ni. Sai around 11:30 na tashi, wani masifar ciwo kaina yake min. Haka dai na taƙarƙare na yi wanka na gyara ɗakin sannan na sauko ƙasa, gidan shiru tamkar babu kowa. Sai talabishin da ke aiki. Zama na yi bisa kujera dafe da kaina. Ranki ya daɗe, lafiya dai? Buɗe idona na yi a hankali sai na ga Jakadiya ce. Na mata murmushi tare da yunƙurin tashi zaune. Wallahi kaina ke ciwo Jakadiya. Hala ma ke kaɗai ce ma a gidan. Subhanallahi, sannu ranki ya daɗe. Bara na samo miki abinci sai ki sha magani. I, ni kaɗai ce ranki ya daɗe, su Sauban sun tafi makaranta. Gimbiya Mimi kuma tana asibiti ita ma. Ta ga kina barci ne shi yasa ta hana a tashe ki. Na ce Allah sarki. Wucewa ta yi zuwa kicin, babu daɗewa sai ga ta ta dawo da tire. A gabana ta ajiye tana faɗin gashi ranki ya daɗe, ki ci sai ki sha magani kafin magajin gari ya dawo sai ku je asibiti. Kallon ta na yi da mamaki, Jakadiya, waye magajin gari kuma? Ta yi ‘yar dariya, ranki ya daɗe ina nufin mai gidanki, ai magajin gari nake ce masa. Murmushi na yi ina girgiza kai kawai, na haɗa tea na sha sannan na sha maganin. A nan falon na kuma kwantawa barci ya kuma kwashe ni. Jakadiya na zaune tana gadi na. Da sallama ya shigo Jakadiya ta amsa tare da miƙewa da sauri ta karɓi kayan hannunsa tana masa sannu da zuwa. Ya ɗan saki fuska yana amsawa. Ɗaya a cikin kujerun ya zauna sai lokacin idonsa ya sauka kaina. Maganar da Jakadiya take masa ce ya saka shi janye ido daga kaina ya maida kanta. Ranka ya daɗe, a kai kayan sama ne? No Jakadiya, ki bari zan hau da su. Ai sun miki nauyi. Ita wannan me ke damunta ta yi barci a nan? Ya yi maganar yana maido idonsa kaina. Kanta ke ciwo ranka ya daɗe, amma ta sha magani ma shine barci ya kwashe ta a wajen. Ido ya ɗan tsira min kafin ya cije lips ɗinsa kaɗan. Jakadiya ta juya zuwa kicin, babu daɗewa ta dawo da ruwa ta ajiye masa. Sannu ya mata sannan ya ɗauka yana sha, ita kuma ta bar wajen.
Kofin da ya sha ruwan ya ajiye ya maida kansa jikin kujera ya jingina kansa tare da maida ƙafarsa ɗaya kan ɗaya. Lumshe idonsa ya yi, ta ƙasan ido yake kallo na. Tsawon lokaci yana a haka yayin da ni kuma nake barci ban san yana yi ba ma. Kamar an tashe ni sai na buɗe idona a hankali. Da shi na fara tozali, don haka na miƙe zaune da sauri tare da warware ɗankwalina na yafa, don gown ɗin material ce a jikina ga shi irin mai santsin nan, kuma rigar ta kama ni sosai. A raina na ce duk ma ya gama kalle ni, wa ma ya san tun yaushe yake a nan.
Duk abin da nake yi yana kallo na. Sometimes yarinyar nan takan ba shi dariya. A ɗan zaman da ya yi da ita ya lura tana da kunya, sai dai ba ta son raini, ba kuma ta da tsoro ko kaɗan. Ganin ina neman miƙewa sai ya buɗe idonsa. Har na fara tafiya sai na jiyo don jin kamar ana kallo na. Idonsa a kaina amma sai ya wani basar tare da janyewa. Kaina kawai na girgiza har zan ci gaba da tafiya sai na tuna neman fa kusanci nake yi da shi domin cika alƙawarin Moma da zan yi. Baya na dawo na koma na zauna, muryata a sanye na ce sannu da dawowa. Sosai na bashi mamaki, don haka ya kalle ni da kyau. Kamar zai yi magana sai kuma ya fasa kusan mintuna ɗaya da wasu seconds, sannan ya ce, me ke damun ki kika kwanta a nan? Kaina ne ke ciwo amma ya daina. Maganar da ya yi ce ta bani mamaki. Miƙewa yana faɗin, ba gulma ta sa ki ƙin yin barci jiya ba, dole ai ki tashi da ciwon kai. Ga lala na bi shi da kallo, kai wannan guy ɗin ya fara bani tsoro. Dama ya san ban yi barci ba jiya kenan. Anya guy ɗin nan baya gani har hanji? Na bi shi da kallo yayin da yake taka step ɗin benen cike da izza. Hannunsa ɗauke da ledojin da ya kwashe a falon. Sai da ya ɓace ma ganina sannan na sauke ajiyar zuciya. Nigeria. Tun bayan zuwan mu sallama da tafiyar mu 'yan gidanmu sai suka daina ma innarmu magana. Musamman yadda suka ga ana ta fita da abubuwan da na bari a baiwa mutane. Innarmu ko a kwalar rigarta ita kam bata damu da rashin mata maganar da suke ba, harkokin gabanta kawai take yi hankali kwance. Innaro kam kuɗin da Galadima ya bata suka saka ta ɗaga ma innarmu ƙafa. Ko gaida ta tayi cikin salama take amsa mata. A jiya har da siyo ma su Aryan slippers, wai ta gani ne a hanya sun mata kyau ta siya musu. Murmushi kawai innarmu ta yi ta mata godiya ta karɓa. Wannan kyauta ta saka maman su Ya Hamid kasa haƙuri ta yi ta sakin habaici. Daga nan sauran matan gidanmu suka ɗauka su ma. Innarmu sai ta saka karatun Ƙur'ani ma a waya ta shige ɗaki ta rufe kanta. Har suka ci suka tsire don kansu suka yi shiru. Kusan ƙarfe 4 na yamma sai ga Zara wujiga-wujiga ta shigo gidan. Ga ciki ya fito masha Allah. Innarmu da ke tsakar gida tana wankin kwanuka ta yi saurin cewa, Zara lafiya? Jikin innarmu ta faɗa ta fashe da kuka, inna su ki taimake ni zai kashe ni. Wallahi ba ni na ɗauka masa kuɗi ba, na rantse da Allah. Tuni 'yan gidanmu duk sun fiffito don jin kururuwar Zara. Maman su Ya Hamid ta zo ta janye ta daga jikin innarmu. Ke mahaukaciyar ina ce da ba za ki nutsu ki san wa za ki faɗa wa matsalar ki ba ne? Oho, ita Zara ba wannan ba ne matsalar ta a yanzu. Ta kuma faɗawa jikin mamansu tana kuka da rantsuwar ba ita ta ɗauki kuɗi ba. Ganin tana neman yage musu zani a kasuwa sai mamansu ta ja ta suka shiga ɗaki. Wata dariyar gatsatsa maman Safara'u ta yi tare da taɓa baki tana kallon gwaggon Halimatu da ke kusa da ita. To, an fara da bismillah kenan. Wata 6 an koro yarinya da duka. Caraf Momi Hadiza ta karɓe, yo mai kashi a gindi ai baya toshe hanci ya ce maƙwabcinsa na wari. Ki dai iya bakinki tunda ke ma kin kai gidan wani. Can a bakinki na kai kuwa, kuma tawa zama daram babu yaji balle auren hange-hange da tauye haƙƙin wasu na mata ba.
Ba
Ai ba ma sai kin zaƙe ba. Mun san mai kaza a aljihu dama baya jimirin as. In dai ni ce kin ga tafiyata ki yi da wani ba ni ba. Tamkar Momi Hadiza za ta daki maman Safara'u haka ta hayyaƙo mata. Wannan hayaniya ce ta fara jawo kunnen maƙwabta gidanmu. Sai ga Innaro tamkar an jeho ta. Ta shiga tambayar ba'asin hayaniyar don su abbanmu duk suna wajen aiki. Duk shiru suka yi mata sai innarmu ce da maman Fauziya suka faɗa mata abin da ya faru. Ɗakin maman su Ya Hamid ta shige domin jiyo ba'asin dawowar Zaran. Ita dai innarmu jikinta duk ya yi sanyi. Wannan zamanin ko aurar da yaranka mata ka yi tsugunne ba ta ƙare maka ba. Don sai Allah ya ba su mazaje na garin da za su iya haƙurin zama da juna. Aure ne tun kafin a yi sa za ka ga an gama kwashe masa albarka wajen burika da bidi'o'in biki. Ga iyaye yanzu gaba ɗaya hankalinsu ya koma ga ɗirka ma 'ya'yansu kayan mata kawai ba koya musu dabarun zaman aure ba. Sun manta kayan mata ba su kaɗai ba ne ma'aurata ke buƙata a zaman aure. Su dai sukan kawo wata nutsuwa ne da kuma danƙo a cikin rayuwar aure. Gaba ɗaya yanzu za ki ga gidajen auren Malam Bahaushe sun canza. Wuyarta dai a kai yarinya miji ya kauda mata budurci ne. Wata 2 ya yi yawa ƙwarnafinsa ya kwanta ya fara neman makusarta.
Ga kuma yaran ba su da wata dabara da za ta sa su su yi taka-tsantsan ga zamantakewar, har ya kai an samu sassaucin cin zarafin daga mazajen nasu.
To an nuna musu kayan mata su ne kawai jigon aure da hangar mallakar mijin kansa. To Allah ka zaunar mana da su lafiya dai a gidajensu. Na ce amin innarmu. Kusan minti 10 da shigarsa sai na tashi na bi bayansa. Waya nake son ya ara min na yi kiran su innarmu su san mun sauka lafiya. Sai da na yi sallama ya bani izinin shiga sannan saman sofa na iske shi zaune yana latsa waya. Da alama waya ya gama ko zai yi. Zama na yi a kujerar da yake karatu ta kusa da kanta, na kwantar da murya cikin sigar ladab na ce, "Yallaɓai, ka ara min waya don Allah na yi kiran innarmu da Munubiya." Biris ya yi da ni, sai zuwa can ya ɗago ido ya kalle ni. Ya motsa baki zai yi magana amma jin kai ya hana shi. Sai ya shiru kuma ya ci gaba da latsa wayar, sai da ya mula don kansa sannan ya jawo leda da ya shigo da ita. Wata ƙaramar pink ɗin souvenirs bag ya miƙo min ba tare da ya ce uffam ba. Tasowa na zuwa gabansa zan karɓa. Hannun bag ɗin ƙarami ne, don haka hannunmu ya haɗu waje ɗaya. Ni da shi kowa sai ya ji shock, ya yi saurin janye hannunsa yayin da bag ɗin ta yi ƙasa za ta faɗi. Ya yi saurin kuma ƙoƙarin tarewa kamar yadda ni ma na kawo hannun haguna da sauri. Sai kawai na damƙe hannunsa kanmu ya gwaru waje ɗaya. Kowanne dafa kansa ya yi da sauri yayin da hannun damarsa da na haguna suke tallafe da juna. Mun tare bag ɗin kar ta faɗi. Na kalle sa tamkar zan yi kuka don wallahi na ji zafi, kansa kamar kwakwa. Harara ta yi yana faɗin, "Ke wane irin kai ne da ke haka?" Haushi sai ya kama ni, shi bai ga nasa ba sai nawa. Na matso ƙwallar da suka cika min idona cikin turo baki na ce, "Kana niyyar fasa min kai shine za ka maida abin kaina?" Hannunsa da ya dafe kai ya saka ya ɗan bugi bakina. "Ke kin ma raina ni wallahi." Ƙasa na durƙusa kawai na sakar masa kuka. Ya waro ido da mamaki yana kallo na. Wannan ɗan abin da ya min shine na kuka? Yarinyar nan akwai rainin hankali fa. Ganin abin nawa azimun ne sai ya miƙe tsaye tare da dire min wayarsa bisa cinyata ya shige bathroom. Yana shiga na ma bayansa gwalo, dama duk cikin taku ne. So nake kawai na gano lagonsa. Goshina na ɗan shafa don gaskiya na ji zafi, sai ma na ji wajen kamar ya fara kumbura. Ban tashi a wajen ba na shiga loda lambar innarmu amma ta ƙi shiga. Sai na saka ta Munubiya, ita ma ta ƙi tafiya. Na ɗan ja tsaki ina kuma shafa goshin kamar wasa wajen sai raɗaɗi yake min. Ina cikin mulmulawa da matsa baki ya fito. Kallo na ya ɗan yi kamar zai basar sai kuma ya kasa. Ya ƙarasa cikin wardrobe ɗinsa yana buɗewa. Har yanzu goshin zafi yake? Kamar zan yi kuka na ce, "I wallahi." Daina abin da yake yi ya juyo yana kallo na, sai kuma ya maida drawer ya rufe ya nufi inda nake zaune. A gabana ya durƙusa, ƙamshin sabulun wankan ya daki hancina. Hannunsa na hagu ya ɗaura bisa kaina, ya ɗaura na damar a kan goshina. Sanyin damshin ruwan da taushin hannunsa suka ratsa goshina. A hankali ya fara mulmula goshin, na fara matsa baki ina riƙe hannunsa. Don wallahi akwai zafi. Please ka bar sa don Allah, wallahi akwai zafi fa. Bai saurare ni ba, duk riƙe masa hannun da nake sai da ya mulmula min sosai sannan ya miƙe yana hararata da taɓa baki. Hala ke kam kina jaririya ba a miki wankan jego ba. Baki na zumburo masa na ce, "Ka kira innarmu ka tambaye ta mana, ni ina zan sani." Ba tare da ya shirya ba ya murmusa yana barin wajen. Kayansa ya ɗauka ya koma bayi don ya sanya. Ni kuma sai na miƙe na koma kan sofa ɗin. Ina buɗe bag ɗin ɗazu. Kwalin waya ne mai kyau, wani daɗi ya kama ni. Amma saboda jan aji sai na maida na ajiye gefena na ci gaba da danna kiran su innarmu. A haka ya fito ya same ni yana sanye cikin brown ɗin wando da navy blue t-shirt mai gajeren hannu. Ya tsuke ƙugunsa. Bai kalle ni ba ya wuce wajen wani kwando mai kyau da aka zuba sandunan wasan golf a ciki. Guda biyu ya ciro sannan ya tako inda nake yana faɗin, "Bani wayata idan kin gama." Fuska na marairaice na ce, "Allah ka gani ban ma yi ba, ta ƙi shiga ma." Wayar ya karɓa ya duba lambar, bakinsa ya ɗan taɓe, "Ke baƙauyiyar ina ce da za ki kira namba a haka? Ko nan ƙasar ki ce?" Tunawa na da sai na saka flux ashe, na ce, "Oh, na manta sai na saka flux wallahi." Aljihu ya saka wayar, "Sai ki bari sai wani time ɗin kuma, yanzu sauri nake ana jira na." Da sauri na ce, "Zan bi ka please, wallahi gidan shiru babu daɗi." Yana fesa turare ya ce, "Ba yau ba, ba ga jakadiya nan a gidan ba. Yanzu kuma Kumar zai ɗauko Khalil a school ai." Shiru na yi ban ce komai ba sai ya juyo ya kalle ni. Ganin na kwaɓe fuska cikin damuwa sai kuma ya ji wani iri. Juyawa ya gyara kwalar rigarsa kafin ya je drawer gefen gadonsa ya ɗauko wasu album na pictures har huɗu. Saman cinyata ya ajiye ba tare da ya ce uffam ba.
Ya kwashi sandunansa ya kama hanyar fita ba tare da ya juyo ba ya ce, "Waɗannan kayan naki ne, ki duba." Kafin na ba sa amsa har ya fice abinsa. Kaina na girgiza ina taɓe baki, a fili na ce, "Alaramma mara Allah ya gyara wa moma kai dai." Da sauri maman su Ya Hamid ta kwaɓe bakin Zara alamar ta yi shiru saboda shigowar Innaro. Innaro ba ta kula ba, don haka ta zauna a kujerar falon idonta a kan Zara. Ganin yadda duk jikinta shatin duka, "Ke kuwa Zara, me ya same ki haka? Ga ciki." Harara maman su Ya Hamid take ta zuba ma Zara, amma ina, bata kula ba. Ta share ƙwallon fuskarta tana faɗin, "Innaro, wai kuɗi ya ajiye a gidan jiya, shine fa ya duba yau bai gani ba. Ina kicin ya shigo yana tambaya ta wai ko na canza musu waje ne. Shine na ce ban ma san ya shigo da kuɗi gidan ba bare har na canza musu waje. Ko rufe baki bai bari na yi ba ya falla min mari, ni kuma na ji zafi na masa Allah ya isa. Shi ne fa kawai ya cire belt ɗin jikinsa ya hau buguna. Wallahi da ƙyar na gudo na fito. Na san idan na shiga gidan Siyama zai iya bi na har can tunda gidan ɗan uwansa ne. Da ƙyar na samu Nafif a unguwar na taho gida. Innaro ta riƙe haɓa tana faɗin, "O ni Marwanatu jikar Falalu. Yanzu shi Sa'idu ne ya miki haka da hankalinsa? To ke kin tabbata baki ɗaukar masa kuɗi ba?" Wallahi Innaro ban ɗauka ba, kin ji na rantse miki. Shi dama halinsa ne haka, in dai ransa ya ɓaci ko kika masa kuskure sai dai kawai ki ji mari. Wallahi zuwa na gidan nan tun ban kai sati ba yake mari na idan na masa abu. Yau ne har da duka, gashi ko kaɗan ba shi da haƙuri. Abu kaɗan ya gani sai ya yi ta tsegumi. Idan kuma kin masa na kirki ba zai yaba miki ba.
Ya ki masa abu sau 10 bai kushe takwas a ciki ba. Biyu kuma ba wai zai nuna ya ji daɗi ba ne ba. Kai, amma wannan yaro an yi wulaƙantaccen yaro. Yo shi dama dukan mata yake aka sa na bashi jikata. Bari su kotu zan sa a kai shi sai an ƙwatar miki haƙƙinki. Ni dai babu wani kotu Innaro. Kawai a kira sa a masa bayani a sasanta mu na koma ɗakina, ina son mijina wallahi. Iyye, a lallai Zara'u kin kai kuwa. Ni kike faɗa ma kina son mijinki? To don ubanki Auwalu sai ku tashi ki koma yanzu. Idan ya ga dama an jima a kira mu jana'izar. Fu ta fito tana sababi tana maimaita maganar da Zara ta faɗa mata. Ya saka 'yan gidanmu fahimtar komai. Wasu daɗi har tsakar kansu. Yo dama gidanmu kowa ba wani son ɗan uwansa yake ba. Salon munafurci ne kawai da bariki na tsoffin mata. Ɗaki Momi Hadiza ta shige ta kira Siyama don jin ƙarin bayani. A nan Siyama ke sanar mata wai dama ba wannan ne karon farko da Sa'id ɗin ya yi complain Zara na ɗaukar masa kuɗi ba. Momi Hadiza ta rabka salati tana faɗin, "Ke 'yar nan da gaske?" Wallahi kuwa Momi. Yanzu haka ma gashi a nan gidanmu suna magana da Sulaiman. To Allah ya kyauta. Ni da ma auren ya mutu ki zauna daga ke sai ke. Dan ni ba ma na ƙaunar wannan haɗin gambizar family ɗin. Komai yaro ya maka ido na kai. Yo ni fa Momi wallahi yanzu haka ba ma magana ma da Zara. Daga ranar mun haɗu da ita a gidan sunan Hanan ƙanwarsu. To ni shi ne ya kai ni da kansa, ita kuma ashe ba shi ya kai ta ba, shi ne ta tambaye ni me yasa ban biya mata mun taho tare ba. Na ce mata ai shi ne ya kawo ni, ita ma na zata Sa'id ɗin ne ya kawo ta, shi ne fa take faman fushi da gaba da ni. Iye, ki ce ta fara miki hassada kawai saboda ta ga mijinki ya fi kulawa da ke. To wallahi ban ce ki ɗaga mata ƙafa ba. Kar ma ki tuna da ubanki da ubanta ciki ɗaya suka fito. Insha Allahu Momi ba zan raga mata. Yauwa 'yar albarka. Yanzu ya maganar kuɗin da muka yi ranar? Kin san fa bikin nata tahowa yake. Zan aiko miki Momi. Wai Momi da gaske Munaya ba ta Najeriya? Tsaki Momi Hadiza ta ja cikin baƙin ciki ta ce, "Haka dai iyayenta suka ce, mu dai ba mu da tabbas tunda ba a gidanmu jirgin ya tashi ba. An zo dai mana sallamar munafunci ita da wannan miskilallen mijin nata." Ai kam Momi in dai sun zo ɗin to da gaske ne sun tafi. Dan Suleiman ya ce ya ga Galadima a airport shekaran jiya da sista ɗin nan tawa. Shi kuma ya je raka babansu ne zai yi tafiya. Su yi ta tafiyar mana, ke ma dan sakarai ce ai. Yo me mijin nata ya fi naki? Amma ko ɗan honeymoon ɗin nan da ake zuwa ke kin kasa saka shi ya kai ki. Lallai momin nan. Shikenan tunda laifina kike gani. Ni dai zan kira ki anjima, yanzu jira na suke na kai musu abinci. Bata jira cewar ta ba ta yanke wayar. Takaici ya kuma kama Momi Hadiza. Sai ta ja tsaki, amma saboda munafurci sai ta tafi ɗakin su maman ya Hamid don jiyo abin da ya maido Zara gida. Fuska biyu kenan.
To masu sauraro, a nan za mu dakata.
Mun gode da kallon tashar Dausayi TV Channel.
Na subscribe don zama ɗaya daga cikin ma'abocin wannan tasha ta Dausayi TV Channel don jin daɗin sauraron ku.